Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya, ko kuma in ce an sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Albarkacin wannan wata mai alfarma, wannan goman ƙarshe mai muhimmanci a gare mu, muna ibada tuƙuru domin dacewa da daren Lailatul Qadr. Wannan abu ne da kowane musulmi yake fata Allah ya sa ya dace, muma muna daga ciki. So sakamakon shirye-shiryenmu na ganin mun inganta wannan aiki namu na shirin Mijina, za mu tafi hutu na sati 2, wanda in Allah ya yarda za mu dawo 6 ga wata, wato sati ɗaya ga sallah kenan in Allah ya yarda, domin inganta muku wannan shiri na Mijina. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku shi a duk sati har lokacin da zai ƙare. Sannan zan yi amfani da wannan dama na yi wa masoya shirin Umarni albishir ɗin cewa in Allah ya yarda shi ma series ɗin Umarni yana nan dawowa ba da daɗewa ba, faka-faka, domin jin daɗin masu kallon mu. Sannan shi wannan fim na Mijina ko series da muke yi, idan akwai shawarwari da ya kamata a ba mu, comment section yana nan, a koda yaushe ina dubawa ina ganin masoya, saboda duk wanda zai ɗauki waya ya zauna ya kalli abin da ka yi, to lallai masoyinka ne kuma yana son ya ga abin da ka yi. To in Allah ya yarda a ba da shawara, za mu ɗauka kuma za mu gyara. Ina dai ƙara jaddada muku cewa Mijina zai ci gaba 6 ga wata in Allah ya yarda. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina yi wa kowa fatan Allah ya sa a yi sallah lafiya, a gama lafiya, a yi bukukuwan sallah. Mu da muke ibada goman ƙarshen nan, Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji kuma ya maimaita mana. Wa'inda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mu ma idan tamu ta zo mu cika da imani. Na gode, ni ne naku Naziru Auwal, wanda aka fi sani da Naziru Ɗan Hajiya, shugaban kamfanin Ɗan Hajiya Films Production, wanda yake shirya muku waɗannan shiri guda biyu, Umarni da Mijina, wanda na tabbata suna ƙayatar da ku. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci, Ubangiji Allah ya ba mu nasara akan duk abin da muka sa a gaba. Sai anjima, wassalam.